من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. To, ƴan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan aji namu da muke mudarasa na ilimin rabon gado a cikin wannan littafi mai albarka da muka somo tun daga farko har ya zuwa inda muke kai. Littafi mai suna Matanur Rahbiyya. Muna a cikin magadan sudusi. Muna a cikin magadan sudusi. Da farko mun yi somi da uba, muka sauko zuwa ga uwa, sai kaka namiji, sai kaka mace ta ɓangaren wato uwa, kaka mace ta ɓangaren uba. Abinda wato malamai ke cewa Ummul um ko Ummul ab. Dama a can baya na yi bayanin cewa su waɗannan kakanni guda biyu mata akwai saɓanin malamai a kansu, amma zance mafi inganci wato su waɗannan guda biyu an samu ittifakin wato mazahib, malaman mazahib ko imaman mazahib duk baki ɗayansu sun yi ittifaki akan waɗannan guda biyu cewa sukan gadi wato uwar uwa da uwar uba. Wadda misali aka samu saɓani a kanta ita ce uwa uwar uba. Ina fata an gane, saboda akwai bambanci tsakaninta da uwar uba kai tsaye. Ko da yake wato shafi na kakanni mata za mu zo mu yi bayani a kai, insha Allah ba za mu so sauri ba. A yau muna akan magaji na biyar, ita ce binti ibn, ‘yar ɗa daga cikin magadan sudusi, daga cikin magadan sudusi. A nan sai mu ce ita wato ‘yar ɗa takan gadi sudusi da sharuɗa kamar haka. Sai mu ce wa tarithu sudus bi shurut. Takan gadi sudusi da sharuɗa kamar haka. Sharaɗi na farko, idan ta kasance tare da wato ‘ya mace mai cin gadon nisifi, a nan sai mu ce an takuna aw yakunna ma'a bintin warithatin nisf. Sharaɗi na biyu, alla yakuna ma'aha aw ma'ahunna mu'assibun. Sharaɗi na farko, ta kasance ita kaɗai ƙwaya ɗaya, wato ta kasance ita kaɗai ƙwaya ɗaya ko su adadi tare da ‘ya da ta fi kusanci zuwa ga mamaci da ta gadi nisifi a cikin wato a cikin misali ko a cikin rabon gado. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, kada ya kasance tare da ita mu'assibi. Mu'assibi mun yi bayaninsa a baya cewa shine wato ɗa namiji wanda ya haɗa jiha tare da ita Kuma ƙarfinsu ɗaya, ina fata an gane, kuma darajarsu ɗaya. Ɗa namiji da ya haɗa jiha tare da ita, ma'ana jihatul bunuwa, sai kuma ya kasance wato ƙarfinsu ɗaya da kuma darajarsu ɗaya. Idan aka yi zancen daraja a nan, muka ce wato binti ibin, idan na kawo ibin ibin, kaga darajarsu ɗaya. Amma idan na kawo ibin ibin ibin, wato binti ibin, ‘yar ɗa, ɗa namiji da yake daidai da ita, darajarsu ɗaya, shine ɗan ɗa. Amma idan na kawo ɗan ɗan ɗa, darajarsu daban-daban ne. Ita wannan tana da wato abin nan, darajar tana sama wato da nashi. To a taƙaice, ita wannan da muke so mu yi magana a kanta, ga sharuɗa wato da suka shafe ta. Sharaɗi na farko, ta kasance ko su kasance, za mu kawo misalai da zai haskaka wannan, ta kasance ko su kasance tare da wato ‘ya da ta fi kusanci zuwa ga mamaci, kuma ita wannan ‘ya ta gadi wato nisifi. A wannan lokaci sai ita wato ‘yar ɗa a ba ta sudusi. Ina fata an gane. A nan kuma sharaɗi na biyu, kada ya kasance tare da ‘yar ɗa wato ɗan ɗa, wato ɗa namiji da yake jiha ɗaya da daraja ɗaya da ƙarfi ɗaya da tare da ita. Wato kada a samu irin wannan, saboda idan an same shi zai asabata. Zan ba da misali da haske kuma akan wannan. A nan misali akwai abin da muke cewa abin nan, abin da za su gada ɗin nan, sudusin da za a ba su a nan shi muke cewa takmila lissulusain. Takmila lissulusain, wannan sulusi da za a ba su sunan shi takmila lissulusain. Sai mu ce abin nan sulusi kai, wannan sulusi da za a ba su shi muke cewa as-sudusu takmila, takmila lissulusain. Takmila lissulusaini. Me ake nufi da wannan takmila lissulusaini? Shi za mu yi bayani a yanzu. As-sudusu takmila lissulusaini. Yanzu misali, ga wannan misali da na kawo, kaga yanzu kamar idan na yi wannan, na ɗauko nan, sai in ce sulusi, wannan ma sulusi, wannan ma sulusi. Kenan abu ɗaya ne sai na kasa shi gida uku, kowane ɗaya sunan shi sulusi, gwargwadon kaso da ka samu yayin da ka raba. To da na kasa gida uku, kowane ɗaya akan ce da shi sulusi, sulusi, sulusi. Mun fahimci wannan? Jamil jiddan. Yanzu idan na haɗe sulusin farko da mai bi masa, sai in samu wannan. Saboda idan ka ɗauko wato misalin, za ka ga layi ɗaya ne. Kenan daga nan zuwa nan, a nan ban raba ba, sai na ɗauko daga nan zuwa nan gaba ɗaya. Yanzu sulusi da sulusi ya zama mai sulusi guda biyu. To shine abin da malamai ke cewa sulusani. Shine abin da malamai ke cewa sulusani. A nan kuma sai in ce sulusi ne wannan, kamar yadda ke nan wuri. To shi wannan sulusani kaso ne na wato yaran mata idan suka kasance adadi. Mun karanci wannan a baya, muka ce su waye magadan sulusani? Muka ce wato yaran mata adadi, banat, ko ka ce banati ibn, wato jikoki mata su ma ɗin adadi, nau'i biyu kenan. Na gaba sai ka ce shaƙiƙai mata adadi. Na ƙarshe wato ‘yan uwa li'abbi mata adadi, duk dai su kasance adadi, su ne magadan me? Su ne magadan sulusani. Wato yaran mata adadi daga biyu zuwa sama, sai jikoki mata daga biyu zuwa sama, sai waɗanda suka biyo musu daga cikin ‘ya'ya da jikoki. Idan ka tashi daga nan sai ka zo kan wato ‘yan uwa mata adadi, shaƙiƙai, Sai kuma li'abbi adadi. Su waɗannan guda huɗu su ne magadan wato abin nan sulusani. To su waɗannan gaba ɗaya, wato yaran mata da jikoki mata da shaƙiƙai mata da kuma li'abbi mata, su waɗannan kaso mafi girma kuma mai tsoka a wurinsu shine sulusani. Mu gane wannan. Kaso mafi girma a cikin farali da aka ba su shine sulusani. Ina fata an gane. To idan aka ba su sulusani adadi kenan, an ba su kasonsu duka baki ɗaya. Ina fata an gane. To a lokacin da suka kasance adadi kenan biyu zuwa sama. Amma daga lokacin da ‘ya za ta kasance ƙwaya ɗaya, ba za a ɗauko sulusani a bata ba. Saboda me? Ita ƙwaya ɗaya ce. Ƙwaya ɗaya kuma abin da ake bata shine wato nisifi. Ga nisifi a nan wuri. Wannan kuma nisifi ne. Ma'ana sai a raba dukiyar gida biyu a bata nisifi. Saboda me? Ita kaɗai ce. Shi yasa wato a wani lokaci ake ba su nisifi, su huɗun nan wato sukan samu kansu kuma a cikin magadan nisifi. Amma sai ka samu a can dukkan su ɗaya ɗaya, wato ɗaya ɗaya, jika ɗaya, shaƙiƙiya ɗaya, li'abbi ɗaya. Can kuma sharaɗi ta kasance ɗaya, nan kuma sharaɗi su kasance biyu zuwa sama adadi. Abin da nake son mu gane, wato har ila yau takmila lissulusain, cikowar sulusaini shine ma'anar wato sulusi, cikowar sulusaini. Yaran mata idan suka kasance adadi akan ba su sulusani, to an ba su nasibin su kamili. Amma idan ta kasance ita kaɗai sai a bata nisifi. Da an bata nisifi, daga cikin sulusani aka ɗiba aka bata, akwai sauran ragowa. Saboda sulusani da sulusi iri ɗaya ne? A'a, wanne ya fi yawa? Sulusani ya fi yawa. Saboda idan ka ɗauko ma wannan, kaga daga nan zuwa nan da iri ɗaya ne, wato layi ɗaya ne. To idan ka zo nan ga iya wato abin nan, abin da aka ja layi kai na nisifi nan wuri. Sulusani kuma ga iya inda aka ja wato abin nan layi, zaka ga daga nan zuwa nan, wato nisifi kenan, daga nan zuwa nan akwai sauran ragowa. Kenan idan aka ɗibi nisifi aka baiwa ‘ya daga cikin wato rabo mai tsoka na yaran mata, sulusani, an ɗibi nisifi, akwai ɗan abin da zai saura. To wannan abin da zai saura, kaga a nan misali, shine misalin da na kawo a nan. Daga nan zuwa nan an samu me? An samu sulusani. To sai aka ɗibi nisifi daga nan zuwa nan aka bata. Me ya saura? Abin da ya saura shine nan wuri. Shine nan wuri. Daga nan zuwa nan shine abin da ya saura. Daga nan zuwa nan shine abin da ya saura. Wannan abin da ya saura shine malamai ke cewa sudusi. Shine abin da malamai ke cewa sudusi. Shi yasa aka ce da kai sudusi cikowar sulusani. Ma'ana idan aka ɗauko sudusi aka ƙara da nisifi, an samu cikowar sulusani. Haka ne? Jamil. Abin da ya kamaci mu gane a nan, wato ita ‘ya idan ta ɗauki nisifi sai ta kasance misali tare da wato ‘yar ɗa wadda take ƙasa da ita. Idan aka ce ga wato ‘yar mamaci, sa'an nan ga jikan mamaci, wacce ta fi kusanci zuwa ga abin da, zuwa ga mamaci? Ita ce ‘ya. To ita idan ta ɗauki nisifi, saboda gudun kada a bar jikan ba tare da komai ba, kuma a cikin rabon, wato rabon magada, wato mata, sulusani akwai abin da ya saura, sai a ɗibi abin da ya sauran a ɗauka a baiwa ita wato jikan mamacin. Kaga ‘ya ta samu, jika ma ta samu. Amma daga lokacin da wato za su kasance su biyu, su yaran mata, ko su uku ko su huɗu, sai aka ɗibi wato sulusani gaba ɗaya aka ba su, sai kuma ga jika tsaye, zai yiwu a bata wani abu? A'a, saboda me? Kaso mafi tsoka na yaran mata, wato wato yaran matan suna nan da yawa, sun kwashe duka baki ɗaya, babu abun da ya saura. A nan ita kaɗai ce sai ta ɗauki nisifi, sauran ragowar sudusi sai aka ba na ƙasa da ita, ita ce jika. Ina fata an gane. To wato yadda za mu gane abun, kaga daga nan idan ka ja layi, wato an samu wannan shine sudusi. Kason yaran mata mafi tsoka shine daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan sulusani. Amma idan aka ɗibi daga nan zuwa nan aka baiwa wato yarinya mace ƙwaya ɗaya, sauran abin da ya saura idan aka samu jika sai a bata. To in babu fa, ba za ka ce to in babu a ɗauka a ƙara mata ba, a'a, ita dai ta amshi nasibinta ya isa. Idan wato babu jika, ita dai wato nisifi ne rabonta, ba za a bata wato abin da sauran sulusin kuma a ƙara mata ba, a'a. Sai dai wato cikin ahwalin radd a wannan lokaci kuma idan muka kai babin raddi za mu yi bayani. To wannan bayani kenan dangane da abin da ya shafi wato yar wato abin nan ƴaƴa mata. Idan kuma ka gangaro zuwa ga ƴan uwa mata shaƙiƙiya ko li'abbi, su ma ɗin sukan taka irin wannan rawa. Wato shaƙiƙai idan suka kasance adadi biyu zuwa sama, akan ba su sulusani. Ina fata an gane, akan ba su sulusani. Wannan shine kaso mafi tsoka na wato shaƙiƙai mata adadi. Idan ta kasance ƙwaya ɗaya shaƙiƙiya, bisa ga tsarin wato abin nan rabon gado da muka karanci da sharuɗa, idan aka ba ta nisifi in ta cika wato sharuɗa, sharaɗinta guda huɗu ne: ta kasance wato abin nan, ta kasance ita kaɗai, sa'annan abu na biyu ba tare da mu'assibi ba, abu na uku babu ɗa ko ‘ya tare da ita, abu na huɗu babu asali namiji tare da ita, wato uba. Idan ta cika wa'annan sharuɗa guda huɗu aka bata nisifi kenan a cikin wato kaso mafi tsoka na wato shaƙiƙai sulusani, an bata nisifi sai ya saura sudusi. Idan aka waiwaya aka samu wato ‘yar uwarta li'abbi, ita wannan da muke magana kanta, ita shaƙiƙiya, da ita da mamacin uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wato ‘yan uwa ke rayuwa. Yanzu misalin haka yake, sai mu ce ga Mahmudu tare da Ahmad, ko kuwa in ce Mahmud tare da Aisha da kuma Ruqayya, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai kuma a nan ƙasa akwai wato Hindu, uba dai kawai suka haɗa, ina fata an gane, uba suka haɗa. To sai ya kasance Mahmudu Allah ya masa rasuwa, sai ya bar Aisha, ya bar Ruqayya. A wannan lokaci sai a kasa dukiyarsa gida uku, a kwashi kashi biyu a ba wa'annan su yi raba daidai. Yanzu muƙaddara ya bar baffansa am, sai sauran a ɗauka a ba wato baffansa. To kaga ita wannan ‘yar uwa ce li'abbi, uba kawai suka haɗa. A wannan lokaci tunda yana da shaƙiƙai mata adadi guda biyu, za a ɗauki sulusani sai a basu. Ita wannan za ta tashi da tutan babu, sauran ragowar dukiyar sai a baiwa wannan. Amma daga lokacin da za a ce misali Ruqayya ta riga rasuwa, sa'annan Mahmudu ya rasu, da ya rasu kenan wa da waye bari? Ya bar Aisha, ya bar Hindu, ya bar baffansa, haka ne? A wannan lokaci ita wannan sai a bata nisifi. Daga cikin kaso mafi girma na shaƙiƙai mata akwai abin da zai saura idan aka bata nisifi, ga abin da ya saura sudusi, sai a baiwa Hindu sudusi. Kaga shaƙiƙiya da li'abbi sun gada daga wa? Daga ɗan uwansu. Ita wannan shaƙiƙinta ne, ita wannan kuma wato abin nan li'abbinta ne. Sai a baiwa wannan nisifi, Ita wannan kuma sai a bata sudusi, sauran ragowar dukiya sai a ba wannan, kamar yadda za mu wato masalta a nan wuri. Yanzu misali, ga wannan misali a nan, sai mu ce mutum ya rasu ya bar, kamin mu zo akan shaƙiƙiya, za mu fara da wato yaren mata, bint. Mutum ya rasu sai ya bar bint. Mutum ya rasu sai ya bar bint, sai ya bar binti ibn, sai ya bar baffansa. Kaga a wannan misali, ita wato ‘ya tana da nisfi, binti ibn jika tana da sudusi. Shi wannan sudusi shi muke cewa takmila lissulusain, shine idan aka ɗauka aka ƙara da nisfi za a samu sulusani. Idan kuma aka baiwa wannan nisfi, abin da ya saura shine sudusi a nan wurin, shi aka ɗauka aka baiwa jika, shi baffa kuma sai a bashi sauran ragowar dukiya. Kaga mas'ala ce min sitta, a nan sai mu ce uku. Sau nawa aka samu shida a cikin shida? So ɗaya. Ɗaya a ƙara uku sun tashi na huɗu, shida a cire huɗu, shi saura nawa? Biyu. Mun gama da wannan. Misali na gaba, mutum ya rasu ya bar wato ‘yarsa, sai ya bar jika, jikoki guda biyu, sai mu ce binti ibn. Binti ibn su nawa? Sai mu ce su biyu. Sai ya bar wato ɗan baffansa. A wannan misali a nan sai mu ce ita ‘ya za a ba ta nisifi, su waɗannan adadi ne, su sai a ba su sudusi, shi ɗan baffa sai a ba shi sauran ragowar dukiya ta'asiban bin nafsi. Mas'alan kamar yadda muka samu a can babu bambanci a ciki. Wannan kuma wato abin nan ɗaya sai ya saura biyu sai a baiwa wannan. Na'am.
Komin yawan su jikokin nan su
A wannan misali komin yawansu, kaga nan ƙwaya ɗaya ce sai aka bata sudusi, nan ma ƙwaya biyu ne sai aka ba su sudusi, ko su 10 ne sudusi za a ba su. Shi yasa ai nan yake cewa wato an takuna aw yakunna ma'a bintin warithatin nisf, ta kasance ita ƙwaya ɗaya ko adadi wato mai yawa, ina fata an gane, sai a ba su sudusi sai su raba. Kaga a nan ɗayan nan zai ishe ta, a nan an samu wato inkisar, sai an sahaha wannan mas'ala, wato abin nan a kabbara mas'alan sai a kai ga wato abin nan Arkam, wato lambobi waɗanda za su ishe su, ina fata an gane. To a nan wannan shine misali. Misali na gaba, a nan misali sai aka samu yaran mata guda biyu. Yaran mata guda biyu, sai aka zo ga jika, sai ɗan uwa shaƙiƙi. A nan misali su yaran matan nan guda biyu sai a ba su sulusani. Ita wannan ba ta gadon komai.
Sauran ragowar dukiyar sai a ba wato shi shaƙiƙi. Ina fata an gane, sauran ragowar dukiya sai a ba shaƙiƙi. Dan me yasa? A nan misali sai mu ce su yaran matan nan adadi ne, kuma mun yi bayanin cewa kaso mafi girma ga yaran mata shine sulusani. Idan aka ba su sulusani, sun kwashi kasonsu kenan mafi girma, babu abin da ya saura. Ballantana a ba wato na ƙasa da su. Saboda haka ita wannan jika wato ta tashi da tutan babu. Sauran ragowar dukiya sai aka ba shaƙiƙin mamaci. Ina fata an gane. Dama shi mamacin ya rasu ne ya bar yaransa guda biyu, ko su kasance uwa, wato uwa ɗaya uba ɗaya, ko su kasance uba ɗaya uwa daban-daban. Ita wato lamba ta farko uwarta daban, mai bi mata uwarta daban, amma ubansu dai ɗaya, kuma uban shine mai rasuwa. Ina fata an gane. Ya rasu ya bar yaran mata biyu, sai a ba su sulusani. Ita wannan jika ce, ashe kenan yana da ɗa, da ɗan wato abin nan ya yi aure ya samu wato jika, ya samu wato ɗa ta zamo jika ga shi mamaci. Shi kuma ɗan ya riga ya rasu. A yau wato abin nan shi wannan ya rasu ya bar yaran mata biyu da jika. To saboda haka yaran matan nan sun kwashi kaso mafi tsoka na yaran mata, saboda haka babu abin da ya rage ballantana a ba wato abin nan ita jika, wato ita wannan jika. Sauran ragowar dukiya sai a bai wannan. Misali na gaba, aiwa. Tayyib. A nan misali sai mu ce wato asalin mas'alan wato abin nan lamba uku za mu sa, saboda me? Farali ɗaya ne. Sai mu ɗauko lamba na ƙasa mai suna al-maqam, sai mu sa shi a nan wato a matsayin ra'asul mas'ala ko asalul mas'ala. So nawa aka samu uku a cikin uku? So ɗaya. Tunda sulusani ne sai ka ce ka ƙara ɗaya, ya tashi nawa kenan? Biyu. Ina fata an gane. Sai wato uku a cire biyu, shi saura nawa? Shi saura ɗaya. Ɗayan nan sai a ba wato shaƙiƙin mamaci. Ina fata an gane. Misali na gaba, mutum ya rasu sai ya bar ‘yarsa. Sai kuma ya bar jika, binti ibn, sai ya bar ibn ibn, jika kuma. A wannan misali, ita wato ‘ya za a ba ta nisifi, saboda me? Ta cika sharuɗa ƙwaya biyu. Abu na farko, ita wato abin nan tana daga cikin magadan nisifi. Sharaɗi na farko, wato babu mu'assibi tare da ita. Sharaɗi na biyu, ita kaɗai ce, sai aka ba ta nisifi. Ina fata an gane. To a nan ba za ka sake dawowa ka ce ai dama an ce ta kasance tare da wato abin nan ‘ya mace wato wadda ta gadi nisifi, sai a bata sudusi. Yanzu misali idan na sa sudusi a nan na yi kuskure, saboda me? Wannan mu'assibinta ne. Ai shi yasa a nan sharaɗi na biyu ya ce Allah wato ya kuna ma'aha aw ma'ahunna mu'assibun, kada a samu mu'assibi tare da su, kuma gashi an samu mu'assibi tare da ita. Ina fata an gane, an samu mu'assibi tare da ita. A wannan lokaci sai mu ce ba za ta gadi sudusi ba, ba za ta gadi sudusi ba, saboda idan aka bata sudusi wato an yi ba daidai ba, ba za ta gadi sudusi a nan ba. Haka kuma a nan misali da za su kasance adadi, yanzu muƙaddara su huɗu ne a nan, muƙaddara su huɗu ne, ba za a bata sudusi ba. Dan me? Saboda samuwar wato ibn ibn, jika namiji. Yanzu idan muka zo, wato ya za mu raba musu tsari mai kyau, sai mu ce to a nan za a haɗe su wuri ɗaya, za a haɗe su a wuri ɗaya, sai a gadar da su wato sauran ragowar dukiya ta'asiban, ta hanyar ta'asibi. Za a ba sauran ragowar dukiya ta hanyar ta'asibi. Sai mu ce wato sauran ragowar dukiya ta'asiban bil ghairi.
Shi ɗa namijin nan zai asaba su. Idan ita kaɗai ce, zai asaba ta. Idan adadi ne, zai asaba su. Ina fata an gane. Idan ita kaɗai ce, zai asaba ta, ma'ana zai jawo ta a jika, sai su yi rabo lizzakari misal hazzul unsayi. Idan adadi ne, sai ya jawo su a jika, sai su yi rabo lizzakari misal hazzul unsayi. Yanzu misali, a wannan misali sai mu ce abin nan, asal mas'ala min ithnain, ƙwaya ɗaya. So nawa akan samu biyu a cikin biyu? So ɗaya. Biyu idan aka cire ɗaya, shi saura nawa? Shi saura ɗaya. Cikin biyu idan aka cire ɗaya, shi saura ɗaya. Haka ne? To ɗayan nan sai a zana nan, za su raba su duka. Yanzu kaga ɗaya ba shi ishe su ba. Su nawa ne a nan yanzu misali? A nan sai ka ce ɗaya, biyu, uku, fuɗu, biyar, shida. Ina fata an gane. Saboda lizzakari misal hazzul unsayin. Ɗaya, biyu, biyu aka ƙara huɗu sun tashi nawa? Shida. Haka ne? Sun zama shida kenan. Yanzu ɗayan nan wato ba zai ishe su ba, an samu abin da ake cewa ƙasar, sai a sahaha mas'alar. To babin tashihi na nan gaba, za mu zo akai insha Allah. Mu sake dawowa, wato abin nan mun gama da su waɗannan, mun gama da wato abin nan ita wato binti ibn. Yanzu za mu sake dawowa karo na biyu akan ukhtun min al-ab. Ita ma ɗin takan gadi wato sudusi da sharuɗa kamar haka. Sai mu ce wa tarithu sudus, wa kenan? Wato al-ukht. Sai mu ce ukhtun min al-ab. Eh? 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 Tayyib. Ita wato abin nan ukhtun min al-ab takan gadi sudusi, takan gadi sudusi da sharuɗa wato kamar haka. Wato abin nan za mu zo a kai abin nan a cikin karatu na gaba. Saboda ƙurewar lokaci a nan za mu dasa aya. Abin da muka karanci na daidai, Allah karɓa mana, ya sanya mana a mizani. Sai kuma wato abin nan karatu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayyib.